Naina, littafi na ɗaya. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabana, annabina, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Hakika littafin Naina littafi ne da ya samu rubutu daga shahararren marubuciyar nan, wato Fatima Binti Zara. Ita ce ta rubuto muku littafin Naina. Ni kuma mai koyon karatu Abubakar Sadiq namiji wan zan karanto muku shi. To gudu gudu sauri sauri zan yi dan na karanta muku shi littafin Naina din. Kamar yadda dai kuka sani, ni masoyinku ne, kuma hakika muna godiya da soyayyar da kuke gwada mana, kuma saboda sun da kuke gwada mana ya sa muka sadaukar da rayuwarmu da komai da komai saboda farin cikin ku. Saboda haka kuma ku yi haƙuri da yadda kuke fuskantar mu, sannan duk abin da kuka samu daga gare mu sai ku yi haƙuri, saboda ɗan adam ajizi ne. Tabbas rayuwa haka nan take, dama ba duk abin da kake so kakan iya samun sa ba, sannan kuma ba dukkan abin da kake so shine alkhairi a gare ka ba, sannan kuma ba dukkan abin da zaka aikata wani ya so shi ba. Haka nan rayuwa take. Saboda haka dan Allah dan Annabi, magoya baya masu saurare, saboda duk mutumin da ka ji ya nemi alaƙa da kai haka alal haƙiƙa ya saurari abin da ka yi, wanda ma bai saurari abin da ka bai ma san da zaman ka ba, ballantana har ya dubi hanyar da ka duba. Sannan dan Allah ku yi haƙuri da yadda kuke tsintan mu. Wallahi wallahi yanayi ne, wani lokaci za ku same mu cikin ɓacin rai. Dole ne kuma idan mutum yana cikin ɓacin rai kun san komai zai iya aikata. Wani lokaci kuma duk mutumin da ya same ka cikin farin ciki wallahi zai iya ganewa. Hakika kana tare da mutum a cikin gida, ka sani idan mutum yana cikin ɓacin rai abu kaɗan za ka yi masa sai ya ƙara harzuka shi. Idan ko yana cikin farin ciki, abun da za ka yi kaɗan wanda bai kai na da zai sa shi farin ciki ba sai ga ya ƙara masa farin ciki, kai ma kuma ya faranta ma. Na sani dukkan ku kun sani idan dai mutum yana cikin farin ciki wallahi kana gani daga gare shi. Saboda haka da wannan nake jawo hankulan dukkan wani mai saurare da ku yi haƙuri ku bi mu a yadda ya kasance. Idan dai har kuka samu saɓanin a yadda kuke son ku ji mu, to sai ku yi haƙuri. Abin da nake nufi a nan shine idan kika kira kika ji saɓanin abin da aka faɗa miki bai yi miki daɗi ba, dan Allah ki uzuri sai ki mana addu'a. Roƙonku nake ba umarni nake ba ku ba. Saboda haka mun gode da soyayyar ku a gare mu. Allah ya ƙara danƙon ƙauna da mutunci. Bayan nan ga wata 'yar sanarwa wacce a kullum za ku ce na dame ku da ita. Haƙiƙa maganan da na gaya muku gaskiya ne. Barazana, dukkan abin da kuka ji an ce muku barazanar to zai iya kasancewa. Dukkan abin da ka ji yana barazanar dosoka to haƙiƙa zai iya kasancewa a gare ka, sai dai a tsaya da addu'a. Bayan nan dole haka nan ta kasance a dakata da karanta littafi. Ba don dukanmu muna so ba, sai dai ba yadda muka iya kuma ba ma da iko. A bisa wannan nake muku fatan alkhairi da dukkan littattafanmu wanda za mu yi bankwana da ku da su. Littafin dai su ne dama waɗannan, kamar yadda muka gaya muku bankwana muke yi da mu da ku. Saboda dama duk abin da ka kalli ya yi farko to yana da ƙarshe. To muna fatan idan har Allah zai sa a dawo, to Allah ya sa a dawo a sasanta. In kuma Allah ya sa da wannan shine bankwananmu, to godiya muke da soyayyar da kuke gwada mana kuma wanda kuka yi mana. Allah ya kawo muku sauyi mafi alkhairi wanda za ku dinga ci gaba da shi. Kuma sannan dan Allah ku tabbatar kun ɗauki nasihohin da muka ta baku. Wallahi wallahi dama mun yi saboda shi ne, kuma ko babu komai na tabbata abubuwan da na farfaɗa ya shiga kunnonin mutane da dama. In dai har kin saurari littafin Bin Hamza da ya karanta, Na baya ko littafin da ni na karanta, hakika nasihohi da jawabai sun shiga kunnen ki. To don Allah, waɗanda suka dace da ke amfani da su matsalar ki, ke amfani da su. Waɗanda kuma kin ji dama can kin riga da kin yi maganin wannan, to ki ci gaba da kiyayewa. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka amintattu. Ya Allah, ka shirye mu, don a shiryun ma sai in ka ga dama. Allah, ka shirye da mu shiryen addinin Musulunci. Na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. To, littafin na yana dai kamar yadda na sanar da ku, na taɓa karanta shi, littafi na ɗaya. Mutane waɗanda littafin tunda ya kasance bai turuwa ta WhatsApp, mutane da dama sun ta ƙorafi akan littafin. Yadda suke ƙorafi akan littafin, akan sai an karanto musu shi kamar yadda na sanar da ku. Nake cewa to zan karanta musu ci gaban littafin na yana, amma dole zai kasance zan fara daga baya, saboda wancan na yi shi ne ba da shiri ba, kuma nan aka ɗauka a haka. To da aka ɗauke shi a haka, sai kuma ba mu sani ba ya fita cikin jama'a. Tunda abin da ya kasance ya fita cikin jama'a, kuma dole ne zai zamto mutane sun saurare shi, za su nemi ci gaban. Saboda haka na dawo daga baya, zan sake karantawa kamar yadda na sanar da ku. Mun gode sosai. Mu tafi cikin littafin Naina, littafi na ɗaya, wacce ya samu rubutu daga marubuciyar nan Fatima Bintu Zara. Yawwa, mutanen Jalingo, mutanen kai, kowa ya buɗe kunne. To wa zan kira, wa zan bari? Iya dai mutanen Jalingo zan fara kira kamar yadda na kira su. Za su wakilci 'yan Taraba ga baki ɗaya wurin bina a baya, sannan mutanen Adamawa su bi bayan su, sannan ɗauko mutanen in koma maƙotanmu Benue State, sannan sai na sake haurawa in ce na je Nasarawa State, sai na ƙara dawowa in ɗauko mutanen Gombe, in koma in wuce in ɗauko Yobe, in ɗauko Maiduguri, in ɗauko Bauchi, in ɗauko Kano, in ɗauko Jos, in ɗauko Kaduna, in ɗauko Katsina, in ɗauko Zamfara, in ɗauko Kebbi, in ɗauko Sokoto, sannan in sake dawowa in ɗauki Abuja, na koma na haura na ɗauko Naija, mutanen Mina. Na sake na koma na ɗauko mutanen Lagos, na ɗauko mutanen Ibadan, Ilorin, sannan sauran kuma mutanen kudanci, mutanen yammacin Najeriya, kudancin Najeriya, duka ƙaunar ku muke yi, ba za mu bar ku ba. Duk ku tattaro ku ɗungumo ku biyo Sadiq Namiji don cin labarin, ko ko ce don jin labarin. Ina wani don ci, a sai fa ba abinci ba ne, saurare za ku yi. To ku bi ni a hankali, amma ku sani banda surutu, kowa ya yi shiru, sai ku saurare ni ni kaɗai. Yawwa, ku natsu, sai na fara sanar da ku. Wata yarinya na hango faratas kamar baturiya, ko ko in ce balarabiya. Ga dukkan alamu dai jinin Larabawa ne, yadda ni ma na kasance jinin Larabawa, in kuma da mai musu sai ya musa. Dukkan wani mutum da kuke kallo, jininsa asalinsa balarabe ne. Kada ma ka yi jayayya, ko waye asalinsa haka ne. Saboda haka sauri-sauri, gudu-gudu, haka take haɗa tafiyar tata cike da farin ciki, kanta ɗauke da ƙaton faranti na shinkafar da take saidawa. Burinta ta isa gida ta gaya wa inna wannan albishir ɗin, ta saida duka abincin yau, duka ta saida. Lallai kan yau ba faɗa ba hantara. Gab da za ta sha kwanan gidansu suka yi karo da wani makwabcinsu Bala. Kayan da ke kanta duka suka faɗi suka zube ƙasa. Lokaci ɗaya suka durƙusa ita da Bala, yana faɗin, "Ki haƙuri Naina, ban san da zuwanki ba ne." Ta ce, "Ba komai Bala, na yi arziki tun da na sayar. Inda ba da na saida ba, da yanzu ka ja min duka a wurin inna yau." Ya ce, "Na sani Naina, shi yasa nake baki haƙuri." Ta yi shiru, bata ƙara tankawa ba, ko surutu is out of her hobbies. Har suka gama har haɗa plate ɗin akan faranti, ya kama mata ta ɗora a kanta, ta fice da sauri. Tun a zaure take kwala wa inna kira, "Inna, inna, inna!" Inna na zaune a tsakar gidan tana jinta, amma bata amsa ba, har lokacin da ta shigo ta ajiye farantin ƙasa, ta zo ta durƙusa gabanta, fuskarta da murmushi, jikinta har rawa yake. Ta ciro kuɗin ta miƙa mata. "Allah sarki inna, gashi ki duba, duka na sayar, Kuma ko naira bata faɗi ba. Ta yi shiru sakamakon wani kallon da innan ke binta da shi. Ta ce, "Naina, me ya sami wancan kayan na gansu kamar da ƙasa?" Naina ta ja baya cikin jin tsoro don za ta iya kai mata duka a kowane lokaci. Ta ce, "Inna, mun yi karo da Bala ne, shine kayan suka zube, amma bari na wanki." Ta tashi jikinta na rawa, idanunta sun ciko da ƙwalla, ta ajiye kuɗin ƙasa kusa da inna, ta nufi inda farantin kayan yake. Bahijja ta shigo gidan kanta ɗauke da ƙaton bokiti na ruwa, da ƙyar ta iya sauke shi, ta dirke a kusa da Naina tana faɗin, "Me zaki, Naina? Me zaki?" Ta ce, "Anti Bahijja, zan wanke ne, sun faɗi sun yi ƙasa." Ta ce, "Ki bar sun wanke, Naina. Ina zaki iya wannan ai?" Kamun ta ƙarasa inna ta katse ta. "Ke Bahijja, ki bar ta ta wanke waɗannan kayan, ba za a ce kamar Naina na ɗora mata talla ta zo min da su da ƙasa. Ai ta raina ne shi ya kawo haka." Bahijja ta yi raurau da idanu tana kallon inna, ta ce, "Inna, Naina ba za ta iya wanke su ba, ni zan wanke mata, ta je ta huta ta ci abinci, don Allah inna ki tausaya mata." Inna ta ce, "Ba batun hutu a tare da ku, ba za ku huta ni na je nema muku kuɗi ba, dole ku za ku nemo min su, kuma ta dalilin ku sai na yi kuɗi, sai na yi suna a duniya, sai kowa ya san da ni kamar yadda aka san da." Bari in ja bakina in yi shiru, ba sai na ce komai ba. Naina ta ce, "Anti Bahijja, ki bari na wanke, zan iya ai." Ta ce, "To." Ta juya inna ta ce, "Ke Bahijja, ki zo ki share min duka gidan nan, kana ki ɗora girki." Ta juya ta a galabaice tana kallonta ta ce, "Dan Allah ki bar ni na zauna ko kaɗan ne, bayana har ciwo yake min, inna." Ta ce, "Iye, lallai Bahijja, yau ni kike wa musu tunda kin ga kin kusa girma ko? Kin kusa kamo ni ko?" Ta girgiza kanta tana kallonta, idanunta tab da hawaye. Ta ce, "To maza ki ɗauki tsintsiya, ina jiranki." Ina Yasir shi kuma ya fito jikinsa a sanyaye yana faɗin, "Gani inna." Ta ce, "Maza maza ka fita shago, na hana ma zaman gida, baka ji ba? Ban san amfanin ka ba a nan. Shago na baka tsaro, ba tsaron gida ba, ka ji ko?" Ya ce, "Inna, jira nake a gama abinci ne, ina jin yunwa sosai, ban ci komai ba duk yau, kin sani." Ta ce, "To ina ruwana, ubanka ya samo ya kawo ni ne, ya kawo min ne?" Nena ta juya tana kallonta, idanunta sun yi jawur saboda kuka, ta ce, "Inna, ni ma ina jin yunwa, tun kokon safe ban ci komai ba." Cikin tsananin fushi ta so mu faɗa, "To ni za ku cinye ne? To ku zo ku cinye ni, ku zo ku raba ni da rayuwata. Rayuwata zan ɗauka na baku tun da ni uwarku ce, ubanku ya kawo abinci ne? Ba na son shashanci wallahi. Kuka ɓata min rai sai in yi muku dukan tsiya a cikin gidan nan wallahi." Naina na jin haka ta juya da sauri. Yasir kuwa fita yayi cike da tausayin ‘yar ƙanwar tasu. Ita ma Bahijja tana kuka take sharan, ba don komai ba sai don tausayin ƙannenta biyu, Yasir da Naina. Dama mahaifiyarsu tana raye da hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wannan kenan. To Allah sarki masu saurare, littafin Naina kenan kuke saurara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq Namiji. To kun dai ji sauran labarin kamar yadda na sanar da ku, saboda haka bara mu je mu ji su wane ne su. To mutanen nan dai da na baku labarin su, asalin su ‘yan Maiduguri ne, irin buzayen nan ne, zama ya zo da su Katsina. Baffa shine mahaifinsu, yana da mata biyu, inna ce babba, sai ummansu wadda take da yara uku, Bahijja ta farko, sai Yasir da autarsu Naina. Umma ta rasu tun lokacin haihuwar Naina, sai renonta ya dawo hannun Bahijja. A cewar inna ba za ta iya renon abin da bata haifa ba, dama ita bata haihu ba. Fitinarta ya sanya wa inna hawan jini har ya yi mata yawa, ya zama sanadiyyan barinta duniya. Inna irin mutanen nan ne masu biyayyar malamai, da haka ta siya zuciyar Baffa, yake matuƙar tsoronta. Duk abin da ta ce haka ne, baya mata gardama. Shi yasa take yadda take so a gidan, take mulki kowa a cikin gidan, babu wanda ta bari tana sama da shi. Ta riga dama ta sa a ranta tunda bata haifa ba sai ta wulaƙanta rayuwar 'yan ukun nan gaba ɗaya. A yanzu Naina is 15 in SS1.
Boarding school take yi, idan tana gida tana zuwa talla ko kuma raino. A koda yaushe ba ta da lokacin kanta. Tana zuwa raino don samawa kanta kuɗin zuwa makaranta. Babbanta bai da kuɗi, inna kuwa komai bata bata, haka take tura ta school boarding dan ma ta bata tana yi. A cewar inna, da so samu ne ta fi son Naina ta zauna gida ta ci gaba da yi mata talla kawai, bata da aiki sai talla. Allah sarki. Bahijja ta samu ta gama tata, kuma duk wanda zai fito neman aurenta ba ta bari, wai dole sai ta fito ta je ta yi karuwanci ta kawo mata kuɗi. Haka take son rayuwar 'ya'yan ta lalace. Hakika duk mutumin da ya lalata rayuwar 'ya'yan wasu, to fa rayuwar sai lalata, saboda bai san wanne ne zai taimake shi ba. A duk lokacin da ɗa yake cikin bai fiska. So, na manta dai na yi alkawari na daina yin surutu a cikin littafi. Shikenan. Idan dai aka fara labarin, madarar labarin kawai. A duk lokacin da Naina za ta koma school, idan ta je ta sha za ta shiga mota, take samun babban ta tsaye yana jiranta, saboda inna ba ta bari ya ba ma Naina komai sai gyaɗar da yake nomawa. Can you imagine yanda za a tura yaro boarding, ba abinci, ba kuɗi, sai gyaɗa? Fi sabilillahi, ku yi tunani mutane. Autana, Allah ya kai ki lafiya, ya dawo da ke lafiya, ki ci gaba da addu'a, kin ji ko? Ta share hawaye, fuskar ta na kallon sa. To babba. Ya ciro kuɗi 200 tsohuwa dunƙulalle, jikinsa har rawa yake, ya ce gashi auta, kin san ban da kuɗi, bana aikin komai sai noma, da zarar na sami kuɗi zan aiko miki, kin ji? Ta girgiza kanta tana kallon kuɗin. Kada ka damu babba, jiya Majid ya bani kuɗi da abinci. Ta tsuguna ta buɗe masa jakarta tana nuna masa gari ne da ƙanzo, sai sugari, kuli-kuli, sabulai da sachet ɗin madara irin na goma goma ɗin nan, sai 500. Ta ce anti Bahijja ta ɓoye min makota kada inna ta gani, ta amshe, shine yau da safe ta bani. Ya share hawayensa yana sanya wa Majid albarka a zuciyarsa, ya zayyana cewar ya yi masa godiya, ya ƙara jaddada masa in dai yana raye Naina tasa ce, matarsa ce halak malak. Ta ɗauki jakarta ta rungume shi a jikinta tana kallonsa. Babban motar za ta tashi, na tafi, kamin addu'a. Ya ce Allah ya miki albarka Naina, sai kin dawo. Ta juya tana hawaye, shi ma yana hawaye yake kallonta har shige motar, har ta shige motar Amin suka tashi. Haka rayuwarsu ke ci gaba da tafiya cike da kuncin rayuwa tsakanin yara uku da mahaifinsu babba, tunda an musu fin ƙarfi kwata-kwata, inna ta fi ƙarfinsu, ba su da ikon komai a gidan. Haka babba bai isa ya sa ko ya hana ba, duk abin da ta yi wa yaran ba tun da shi ma ba a bar shi ba. Abdulmajid shine jigon rayuwar Naina, yana santa, yana taimaka mata, yana baƙin cikin halin da Naina take ciki. Shikenan shi ke taimaka mata, yi mata provision, siya mata duk wani abin da take so, duk da shi ma ba wani ƙarfi ne da shi ba. Shi ma ga karatu ga rashin wadata, gwargwado yana ƙoƙartawa wajen kula da Naina. Shi yasa ma ya nema mata aikin reno saboda ta riga samun albashi tana buƙatar. Amma da zaran ta karɓo inna ke amshewa, kuma ko ƙwandala ba za ta bata ba. In ma ta bata cikin 3,000 za ta bata ₦20, a cewarta me za ta yi da kuɗi, uban me za ta ci da su. Naina ta taso da tsanar inna a zuciyarta, tsana mai tsanani, domin ko sau ɗaya inna bata taɓa sanya su a hanya daidai ba, sai dai ta sa su kaucewa hanya. Bayan yayunta Yasir da Bahijja, sai babbanta da Majid su kaɗai ta sani masoyanta, su kaɗai take so da tausayi, kuma su take wa take ji a ranta za ta iya taimakawa a rayuwa. Gida ne na gani na faɗa a bada labari. Katafaren harabar gidan an kakkafa canopies da kujeru na alfarma. Gidan cike yake da gawurtattun kuma tsofaffin 'yan kasuwa da 'yan siyasar Najeriya, waɗanda suka daɗe ana damawa da su a siyasa daga cikin Najeriya da wajenta. Abokan hulɗarsu na kasuwanci duka sun halarta, ko ko in ce sun hallara.
Manya-manyan motoci ne, keke napep da babura da kekuna birjik ciki da wajen gidan, musamman sun zo domin taya Senator Muhammad Kaita murnan cin siyasarsa. Kowa ka gani cikin farin ciki da nishaɗi yake, ana ta shige da fice domin fitar da ka baka abinci iri-iri tun daga namu na Najeriya, Hausawa, Igbo, Yoruba, Arabian da ma Turai ga baki ɗaya. Babu irin waɗanda ba a fito da su, kowa ya cika tumbinsa an yi famfan, amma dai banda ni nan. Tabbas banda ni nan. Naina na ɗaya daga cikin mutanen da na zo domin taya babban ubangidanta murna ranar an sami abin da ake so, inna an kwashi abinci iri-iri an kai gida. Alhaji Muhammad Kaita haifaffen ɗan Katsina ne a ƙaramar hukumar Kaita, mutum ne mai arzikin gaske, bai da girman kai, yana da kyakkyawar zuciya da fawwalawa al'amura ga Ubangijinsa. Abin duniya baya ruɗarsa, shi yasa talakawa ke son sa, shi ma yake son su. Matarsa ɗaya Hajiya Maryam, wadda suke kira da Hajiya, sai ‘ya'yansu uku, mata biyu, namiji ɗaya. Rauda ita ce babba, ta yi aure tana da yaro ɗaya Jafar, sai Mus'ab wanda shi ke binta, sai ‘yar autarsu Fauziya da bata yi 10 years ba. Mus'ab ya fito daga zuri'ar Alhaji Muhammad Kaita, shine kaɗai yaronsa a duniya. Bayan matan yana da mata ɗaya Mufida da ‘yarsu Sulaimi wacce Naina ke raino, watanta 10 tana koyon tafiya a yanzu. Matashi ne mai shekaru aƙalla 27, idan ka gan shi ma ba za ka ce yana da aure ba, yaro ne sosai. Mahaifin shi ya yi masa aure tun yana shekara 25, ganin kansa ba wuri ɗaya ba game da mata, sannan yana son yaronsa da tarbiyya, baya son ya lalace da rayuwar mata, shi yasa ya yi masa auren wuri, ko in ce auren gata da ɗiyar ƙanwarsa wato Mufida. Mus'ab baya son aure amma ya karɓa dan bai iya musu da mahaifinsa ba, sai dai baya son halin Mufida ko kaɗan, ba ta da nutsuwa, ta fiye tsiwa, ga guri ga shegen son jiki, komai sai kai sai yan aiki, ko wurin shimfiɗa ba ta taɓa ta kakkaɗe komai, haka zai gagare zai ƙare bidirinsa ya yi tsaki cike da takaici ya tashi ba tare da ya gamsu ba. Kun dai fahimce ni, ba sai na muku filla-filla ba. To. Ta fiye tsiwa, ga guri ga shegen son jiki, komai sai kai aiki, wurin shimfiɗa ba ta taɓuka komai, haka zai ƙara bidirinsa ya yi tsaki ya tashi cike da takaici ba tare da ya gamsu ba. Abun da ta rubuta kenan. To, sannan ga ta da mugun kishi, tsiwa, ko masu aikinta ba ta bari su ganta, amin su gan shi, tana kaf-kaf da su kada a ƙwace mata shi. Ko friend ɗinta da yawa ba su san wane ne mijinta ba. Wasu kuma a kawai suka ga san shi ko gidan suka zo, in dai yana gidan hankalinta baya kwantawa har sai ta yi masa magana ya fita ta falonsa. Naina, ni ko a nan ban ga laifinki ba, saboda rayuwa haka ta kasance. Mata ku yi kafa kafa da mazajenku, ƙalubale gare ku. Zai fice yana girgiza kansa, fuskarsa ɗauke da murmushi, hali irin na Mufida. Ba ta yarda da kowa ba, in dai mace ce, ba in dai a kasance ko fita zai yi da dare sai ta haɗa shi da ƙanwarsa Fauziya, wai ƙarya kar ya biya inda wata ko gida zai je gaida iyayensa ba ta yarda ba, sai dai ko da ita ko da ƙanwarta, amin ƙanwarsa. Cikakken matashi ɗan shekara 27, yana da wata irin halitta da kalar fata mai ɗaukar hankali da fisgo zuciya daga gare sa, musamman daga fitinannun matan nan da suka san ƙirar namijin duniya da suke bin diri da tsari na maza. Hakika in suka yi tozali da shi to fa ba za su haƙura ba. Wannan shine dalili Ga misalinsa kamar haka: dogo ne, wankan tarwaɗa, mai ginannen jiki da babu ƙiba babu rama a jikinsa. Kamannin uwa da uba ne suka cakuɗe suka ba da surar wannan gentle mai sanya zuciyar ɗiya mace cikin soyayya ta babu gaira babu dalili. Idanunsa kaɗai suna narkar da zuciyar 'yan mata, shi yasa Mufida take kaffa kaffa da abinta. Ba ta son kowace mace ta raɓi jikin mijinta. Yana yanda yake so, ya shiga mota mai tsada, ya sanya mai tsada, ya taka mai tsada, ya ci mai kyau da tsada, komai yake buƙata bula-bula mai tsada. Ba shi da wata rayuwa da ta wuce ta jin daɗi, amma fa akwai addini, baya wasa da sallah ko kaɗan. Kamar yadda ya tashi ya sami mahaifinsu ya tsare musu ita, sai dai 'yan mata kam akwai su, ba wai wai neman su ba ne suke neman sa. Duk wannan tsaron da Mufida ke bashi a gida bata san da waje ba. Lalle kan in an ƙi kishiyar gida a yi ta waje. Duk wata 'yar mai kuɗi da ke ji da kanta wurin kyau, aji da ilimi, ba irin wadda bai yi yayinta ba ya ƙyale ta. Sannan ba kalar mace mai kyau, fara ko baƙa, gajeriya ko doguwa, Mutsaf bai yi yayinta ba ya zubar. Har gobe mata na bin sa, yana musu yanda ya ga dama, don ya san masifaffiyar matar shi mai kishin tsiya ba za ta bar shi ya shigo da wata mace gidan da sunan aure ba. Shi yasa yake holewarsa a waje ba tare da saninta ba. A cewarsa shi yanzu ya gaji da 'yan mata, wai kyawawa sun ƙare, masu ajin ma sun ƙare, shi yasa idan bai nuna sha'awa ga mace ba ta kawo kanta gare sa, wulaƙanta ta yake. Shi yasa yake da ƙyanƙyami akan mata. Bai taɓa kusantar wata mace ba bayan Mufida. Baya zina, duk zamansa da mace rungumanta kawai yake. Kiss, romance is nothing to him. Sukul ɗinsu ɗaya da Mufida, tana haɗa digiri ɗinta yanzu, shi kuma yanzu ya fara masters ɗinsa. Tare suka fita school wata rana a mota ɗaya shi da ita, sai mai reno Sulaimi wato Naina ta shiga mota daban, direba ya kai ta kada wai ta kalla mata miji. Duk sanda ba tare za su je ba, idan time ɗin lecture ɗinsu ba ɗaya zai tafiyarsa, ita kuma ta shiga mota ɗaya da Naina. Bai taɓa haɗuwa da Naina ba duk zamarsa a gidan. Sauri take tana ƙarawa, tana tafe tana share hawayen fuskarta saboda dukan da inna ta yi mata. Sauri take tana ƙarawa, tana tafe tana share hawayen fuskarta saboda dukan da inna ta yi mata safiyar yau, don kawai ta makara bata tashi da wuri ba. Gashi kuma ta yi lattin zuwa wurin aikinta. Tafiyar ta minti 30 ta yi kafin ta ƙarasa gidan. Flat ne hawa ɗaya wanda aka gina da red bricks, wato jan bulo, irin tsarin gidajen Ingila. Furanni sun yi yawa gidan. Rumfa daga sama har ƙasa, sannan ga spring na bubbugawa daga cikin dutse. Tana shiga cikin falon ta ci karo da Mufida, fuskarta a murtuƙe, gaban ta yi mummunan faɗuwa, ta durƙusa ƙasa tana faɗin, "Anti, anti, ina kwana?" Ta ce, "Ke Naina, kar ki maida ni wata shashasha. Aiki na ɗauke ki, idan ba za ki iya ba ne ki gaya min na sallame ki. Akwai mutane da yawa da ke neman aiki a gidan nan." Idanun Naina suka yi raurau, hawaye fal a idanta, ta ce, "Ki yi haƙuri anti, ba zan ƙara makara ba, don Allah ki yafe min." Ta ja tsaki tana faɗin, "Ku talakawan nan, kamar gare ku aka soma jin kalmar haƙuri." Ta juya Naina ta ce, "Anti, ina Sulaimi?" "Tana gun mahaifinta, idan ya gama wasa da ita zan kawo miki ita, kuma ki fitar min daga falo tun mijina bai fito ba." Da sauri Naina ta bar falon. Mufida ta ja dogon tsaki, hannuwanta a ƙugunta tana kallon har ta fice, tana jin haushin Naina sosai, ba don komai ba sai don kyawunta. Duk da yarinyar nan cikin talauci da rashin samun kulawa, kyawunta bai taɓa gushewa ba. Kasancewar ta buzuwa take da fari sosai kamar ja. Tana da manyan idanuwa da dogon hanci, bakinta ɗan ƙarami ne jawur da shi kamar ta sa jan baki, amma haka halittarta yake. Gashinta shi ma ya fi ɗaukar hankali, ga tsawo ga cika, kuma ba gashi baƙi sitik. Lokacin da Mufida ta ga gashin Naina sai da ta tsorata.
Ba ma Mufida ba, har Inna tsoron gashinta take, shi yasa Mufida ke kishin Naina sosai, har take kwankwanto anya ba aljana bace ita, komai tana da shi, babu abun da ta rasa a cikin siffar ɗiya mace, komai ta mallake shi, kuma ta mallake shi ma wadatacce, wanda sai ma ta tsamma wani in ana tsammarwa. Bahijja ma haka take, sai dai Naina ta fi ta gashi da hasken fata sosai. Yasir ma da yake namiji, da ka gan shi kasan ciki ɗaya suka fito da su. Da kamanninsu sosai na mahaifiyarsu har da Naina. Bayan fitowar Naina ta nufi inda masu aikin gidan ke zama, ta gaida su kafin ta sami guri ita ma ta zauna. Hajji ‘yar dattijuwa tana cikin masu girki, ta matso kusa da Naina. ‘Yar nan, mai ya hana miki zuwa da wuri? Hajiya na ta faɗa fa. Naina ta janyo hannun tsohuwar suka matsa daga gefe, tana girmama tsohuwar don tana son ta sosai. Ta ce, Hajjo, kin ga yau ma inna ta yi min duka, ta hana min karin safe don kawai na makara ban tashi da wuri ba. Ya yaye mata bayanta, duk ya yi shatin bulala ruɗu-ruɗu abinka da farin mutum, duk bayanta ya yi jawur. Hajjo ta girgiza kanta cike da takaici, ta ce, ki haƙuri Naina, ki barta da Allah, hakkinku da na mahaifinku ma ya ishe ta. Ganin isharar duniya, in Allah ya yarda sai ta ga sakayya. Ki daina kuka haka, idanunki sun yi jawur. Naina ta share hawayenta, fuskarta da gefen ɗan kwalinta. Ki daina kuka haka, idanunki sun yi jawur. Naina ta share hawayen fuskarta da gefen ɗan kwalinta. Hajjo ta ce, wai nan ma na ajiye miki, zo mu je ki ci. Ta juya, Naina ta bi bayanta cike da ƙaunar tsohuwar. Ta matsa kaɗan daga su ije da ke gyaran kifi ta zauna ta soma ci, suna hira sama-sama, kos ba ta son surutu ko kaɗan. Ba ta ɗauki wani lokaci sosai ba ta cinye tas. Hajja ta zo da ruwa a bokiti ta ce, taso Naina, tun aiki bai yi yawa ba na wanke miki wannan kan. Tubarkalla, ga ki da gashi har baya, ba kya gyaran sa. Yanzu fa ke kin girma, kin zama budurwa, ya kamata a ce kina tsafta, kina tsaftace jikinki. Naina ta tashi tana warware tufkar gashin kanta wanda da ƙyar Bahijja ta iya ɗaure mata shi. Duk wurin da suka zuba mata idanu, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa game da gashin. Ta tsuguna, Hajja ta wanke shi fes, sai sheƙi yake yi. Ta ce, ki je ɗakin mu da muke kwana, akwai toilet a ciki, ki yi wanka, ki taje kanki, ki shafe shi da mai kinji. Ta ce, Hajjo, bana da kayan sanyawa. Ta ce, akwai tawul a ciki, ki ɗaure ki sanya hijabi na, na wanke miki kayan, idan sun bushe ki sanya kafin a kawo miki raino. Naina kallon tsohuwar take, ita ce mutum ta biyu bayan Majid da ke nuna mata ƙauna haka. Da hanzari ta je ta cire ta ɗauro tawul bayan ta zumbula ƙaton hijabin har ƙasa, ta zo ta kawo Hajo kayan. Lallai kam, to masu saurare. Ya fito ɗauke da Sulaimi daga fat ɗinsa, ya nufi fat ɗin Mufida, bata nan, ya nufi ɗakinta, bata nan. Jin motsin ruwa a toilet ya tabbatar masa tana ciki tana wanka. Ya juya ya nufi fat ɗin masu aiki ɗauke da Sulaimi, aka yi sa'a duk suna kicin. Suwaiba ce kawai ke wanke-wanke. Ya ce, ke, ina mai rainon Sulaimi? Jikinta na rawa ta nuna masa ɗakin da Naina take ciki. Ya ja dogon tsaki ya nufi ɗakin, ita kuma ta bi shi da kallo. Tana faɗi a ranta, ashe haka yake da kyawu, shi yasa Hajiya ba ta bari mu gan shi mana. Lallai kam. Ba tare da tunanin komai ba ya faɗa ɗakin da sallama. Naina na tsaye tana taje kanta, duk ya zuba gashi ya zubo ta baya. Tawul ne a jikinta, jin sallamar namiji ya sanya ta ƙin juyowa, sai dai ta amsa sallamar ƙasan makoshinta wanda ba lallai ba ne ya juyo abun da ta ce. Alal haƙiƙa shi kuma mutuwar tsaye ya yi. Jikinsa har rawa yake saboda tsabar ruɗewa da ganin gashinta.
Duk matan da yake gani bai taɓa ganin mai irin gashin nan ba. Bugu da ƙari hasken fatarta ya ƙara jan hankalinsa. Jin shiru a zatanta kowaye ya fita, sanyawa ta juyo. Idanunta na ta sauke a kan yatsun ƙafafunsa, sai ta juya da sauri ba tare da ta kalli fuskarsa ba. Hankalinta a tashe, kowaye ne dalilinsa na tsayuwa bayanta? Jikinta ya soma rawa kamar daga sama ta ji muryarsa mai sanyin gaske yana faɗin, "Ga Sulaimi nan." Ya ajiye ta a saman gado, ya juya da sauri ya fice, zuciyarsa na harbawa. Sai da ta ji bugowar ƙofar sannan ta sauke ajiyar zuciya ta juyo tana kallon Sulaimi. Ai kuwa tana ganin ta ta wangale baki tana dariya tana tsalle, haɗe da miƙo mata hannu alamar ta ɗauke ta. Yana fita ɗakin ya nufi fat ɗin Mufida, duk jikinsa a sanyaye, hannunsa goye a bayansa. Ya shigo falon daidai lokacin da tana buɗe warmers ɗin da ke kan dining. Ta tsura masa ido tana kallonsa cike da fargaba. Sashen masu aiki na ga kika fito, na ga ka fito, sweetheart. Me ya kai ka can? Zuciyarsa dukan uku uku tara tara yake. Na je kai Sulaimi ne. Ina Sulaimi? Ta ƙara tambayarsa. Na ajiye ta akan gado. Ta yi shiru tana kallonsa. Ya ce, magana, baka ga wata farar mace? Mufida, ita kuma wace ce? Amin. Ya ce, na ga wata farar mace. Mufida, ita kuma wannan wace ce? Nan da nan zuciyar ta yi soma bugawa, Allah ya sa ba Naina ba ce ya gani. Amma da ta tuna akwai fararen turawa da ke masu dishe, ya sanya ta jin sanyi. Gashi kuma ya ce a kan gado ya ajiye ta, hakan na nufin bai ga Naina ba, tunda ba ta zama ɗakin masu aiki. Na riga na ware mata nata daban ita da Sulaimi, inda kayan wasanta ke ciki. Ta dube su yana tsaye, ya zuba duka hannayensa a aljihunsa, ya kafe ta da narkakkun idanuwansa nan da ke ƙara mata wutar sansa. Ta ce, ba na son kana zuwa can don ba huruminka ba ne. Bai tanka mata ba, ya nufi bedroom ɗinsa. Ta bi bayansa. Bakin gado ya zauna, zuciyarsa na ingiza shi akan ya je ya ƙara ganinta, domin yanzu ta zamo hasken zuciyarsa. Haskena. Ya furta a fili a zatonsa a zuciyarsa ya yi maganar jin kawai ya yi. Mufida ta ce, me kake cewa, Musab? Ya ɗan dube ta yana faɗin, me kika ji na ce? Haskena. Haskena na ji ka faɗa. Ya tashi fuskarsa a ɗaure. To idan na ce haskena, me nake nufi? Ta yi shiru bata amsa ba, dan bata san me yake nufi ba. Ya ja dogon tsaki ya fice, ita ma ranta a ɓace ta nufi ɗakin Sulaimi, inda Naina ta same ta sanye da ƙaton hijabi, ta ɗora Sulaimi a kan keke tana tura ta, yarinyar sai dariya take. Inda Naina ta ga shigowar Mufida ya sa gabanta ya faɗuwa. Ta ce, ke abban Sulaimi ya ba ke abban Sulaimi ya ba ma Sulaimi ne? A'a anti, akan gado na ɗauke ta. To ke ɗin kin gan shi ne? Nan ma ta girgiza kanta da sauri tana faɗin, ban gan shi ba, har yau ban san kamanninsa ba. A ranta ta ji daɗi da Naina da ba Naina ya gani ba. A fili ta ja dogon tsaki tana kallonta a wulaƙance. Akan wani dalili zaki san kamanninsa? A'a anti, ina nufin ban san shi ba ne ga baki ɗaya. Ta fice fu. Naina ta bi ta da kallo. Kenan mijinta ne ya shigo kawo Sulaimi ɗazun, amma ta so ta gan shi, ta ga me ke jikinsa da fuskarsa da Mufida ke tsananin kishi haka. Tafin ƙafafunsa kawai ta gani, yana da dogayen yatsu, shi kaɗai za ta iya tunawa. Tsaki ta ja kana ta ce, ɗakin daina wahalar da kanki, in dai ni ce Mujahid ya fiye min komai a rayuwata. Na fi son sa da duk wani ɗa namiji a duniyar nan. Ta dubi Sulaimi tana faɗin, Allah ya sa karki halin uwarki, saboda duk kamannin da kika biyo ta ita kika ɗauka. Ta dubi yatsun ƙafafunta ta ce, su ma na babanki ne, na mamanki ne amin, na babanki sun fi mata kyau, sun fi nata kyau amin. Ta ɗauke ta ta kwantar da ita a saman gado, haɗe da cusa mata fida a bakinta.
Ta soma shafa jikinta tana jijjiga ta akan ta yi barci. Bata jima ba kuwa barcin ya ɗauke ta. Ita ma Naina ta ƙara gyara kwanciya domin samun barcinta. Daman gidan kawai take samun barci rana idan dai ta zo. Idan a gida ne a gaban inna, waye ubanta da za ta zauna ta huta har ma ta samu damar kwanciya ta yi bacci? Aiko bata isa ba. Yana fita gidan inda Fahad ya nufa ya sami Sarayya matarsa zaune a falo. Ya zauna cike da damuwa yana kallonta. Ina abokina? Yana ciki, kira shi please. Ta tashi tana faɗin, me ke damunka ne? Na ganka wani iri bayan da na saba ganin ka ba. Ya ja dogon tsaki yana faɗin, tsiyarku kenan ku mata, sai ku ce komai sai kun ji. Dawo, na fasa, karki kira sa. Ya tashi ya nufi faɗin Fahad. Ta soma dariya tana faɗin, na Mufida ba da kanka asari. Ya ji kamar ta soka masa kibiya a ƙirji. A fusace ya shiga ɗakin suna haɗa ido da Fahad ya ce, ka ja wa matarka kunne, wallahi zan fasa mata baki. Ka ja mata kunne, na tabbatar maka da haka. Fahad ya ce, to na mamajo. Maganar ta ƙara tunzura shi sosai, cike da ɓacin rai yake kallonsa. Ka zo gidana kuma ka ce za ka fasa wa matata baki akan wani dalili? Ko ka ɗauka 'yan matanka ne? Me ma ka zo yi da tsakar ranar nan yanzu, ko za ka je lecture ne? Tsaki ya ja ya zauna bakin gado yana kallon Fahad kai tsaya ya warware masa komai. Ya ce, kai baka tunanin ƙawarta ce ta je wanka a can gudun kar a yi a nata ka zo ka ganta? Ka san fa kishi irin na Mufida, ko ƙawayenta ba ta bari su ganka. Ba na tunanin ƙawarta ce, ko wannan fa yarinya ce, Mufida ta girme ta, sannan da na tambaye ta farar mace komai bata ce ba. Ina ji mai rainon Sulaimi ce, amma abokina dama akwai talakawa kyawawa haka? Subhanallah, Fahad ya faɗa yana kallon sai ce, kar ka yi izgili fa garin furta magananka. Musab ya ce, ka san yadda na tsani talakawa ba don komai ba sai don mugun kwaɗayinsu. Ka ɗauki ɗawainiyar ta sannan ka ɗauki. Musab ya ce, ka san yadda na tsani talakawa ba don komai ba sai don mugun kwaɗayinsu. Ka ɗauki ɗawainiyar mata sannan ka ɗauki ɗawainiyar iyaye kai har da ma danginsu, sannan ga roƙo su yi ta damunka. Yanzu abokina ka gaya min mafita, ina son yarinyar nan wallahi. I mean it, zan iya rasa komai nawa a kanta. Wai ka gama gashinta kuwa? Fahad ya ce, ya kai hema ne? Please stop joking, seriously, I mean it. Shawara za ka bani. Ya sunanta? Fahad ya tambaya. Ban san sunanta ba, amma na sanya mata wani suna daban. Wani suna? Ya tambaye shi cike da mamaki. Haka nan abun yake. Sunan da na sanya mata, yana kallon idon Fahad ya ce, haske na, I mean hasken zuciyata, hasken idaniyata. Fahad ya ce da dariya, lallai ma, amma na so ganin hasken kaita. Na ga da mai tafi sauran, na ga me ya ruɗa ka akan ta har kake irin wannan magana kamar wanda ka zauce. Murmushi yayi yana faɗin, ba za ka gane ba ne, haske na ta daban ce. Fahad ya ce, abin da za ka yi gobe, ka ɗauki Sulaimi ka yi wasa ita ma kamar ka yi wasa da ita kamar yau, sai ka ba wa Mufida ita. Idan ta kai ma mai renon ta dawo, sai ka zare mata idanu akan sai ta kira ma mai renon Sulaimi. Ka ga anan za ka ganta ko ma me zai biyo baya, kai ma Mufida koko baya. Idan ka aikata haka tsakaninka da Mufida babu ruwana. Ya tuntsire da dariya haɗe da kaiwa fa duka a baya. Shege abokina, kai fa akwai idea, amma da haka mata ke cutar ka, ba sa barin ka ka more su ko ta yaya.
Haba kaita, ka yi shiru, kar Surayya ta ji, please. Da murmushi ya fice yana faɗin, "Sai ka ji ni mayan Surayya." Fadi ya rakosa har gun motarsa suna tattaunawa akan maganar. Haka kuwa aka yi. Washe garin ranar ya zare mata idanu akan sai ta kira mata mai rainon Sulaimin. Mai yasa zan kira ta? Me za ta yi mani? Gaya min sai in yi ma. Duk ta ruɗe jin Naina za ta ga mijinta, hankalinta ya matuƙar tashi. Wata tsawa da yi mata, bata san lokacin da ta fice ta nufi ɗakin Sulaimi ba. Bata taɓa ganin fushi da ɓacin rai mai tsanani ba kamar wanda ta gani yau akan kyakkyawar fuskarsa. Zuciyarta kamar za ta fashe saboda tsananin tsoron yadda mijinta zai ga Naina. Ta murɗa ƙofar ɗakin Sulaimi ta shiga, tana ganin Lami da Sulaimi ta saki ajiyar zuciya har da murmushi a fuskarta. Kwata-kwata ta mamanta jiya da Naina za ta je gida ta gaya mata ba za ta sami damar zuwa ba, kos ba ta jin daɗin jikinta. "Ɗauko Sulaimi ki biyo ni, Lami." Ta juya, ko da ta isa falon yana tsaye idanun shi akan ƙofa. Suka shigo, ya saki wani malalacin tsaki cike da ƙunci. "Mufida, tell her to go back, please tell her." Ya juya ya fice, ta bisa da kallo, bata san dalilin abin nan da yake yi ba. Ransa a ɓace ya kira Fahad yake sanar da shi komai. "Continue praying and researching, you will see her. In dai tana gidan. In ka fito an jima za mu yi maganar." Shi kenan ya tsinke wayar. Yana tuna farar idanuwanta manya da su, ya ga bakinta ƙarami ne kuma jawur, ya lumshe idanuwansa haɗe da zira hannuwan shi cikin sumar kansa. "Haske na," ya faɗa a hankali. Naina kuwa tun bayan barinta gidan da zazzaɓi ta nufi gida, amma inna bata barta ba sai da ta sanya ta wankin kayanta kaf, ta wanke su tas. Da dare saboda zafin jikinta ya sanya Bahijja tausaya mata jiki, ta rinka sa mata tsumma a ruwa tana sa mata a jiki. Ganin yadda haƙoranta da laɓanta ke rawa ya sanya Bahijja ta kira Babba. Ya taɓa jikin Naina, zafi rau, gashi bashi da wani kuɗi, 150 ne kawai. "Bara na je kemis na siyo mata magani." Ya fice. Bahijja ta rungumo kanta ta haɗa da na Yasir, ta ci gaba da tausa mata jikinta da tsumma har Babba ya dawo gida da magani suka tada zaune ta sha haɗe da koren ruwan ti da ya zo mata da su ta kwanta. Washe gari ranar da zazzaɓi ya sauka kaɗan, amma jikinta na da zafi kuma tana ganin jiri. Tana zaune Bahijja na sharar gidan. Inna ta fito da faranti na shinkafa da wake da mai da yaji. Ta dire gaban Naina tana faɗin, "Tunda ba za ki je raino ba, kina mana baƙin ciki da abinci mai daɗi, to ki tashi ki je talla, kuma ko ƙwandala kada ta ɓata. Abincin ₦1000 ne." Bahijja ta tsaye da sharar da take yi. "Inna, Naina bata da lafiya fa, ki barta ta huta, shi yasa bata je reno ba." "To ina ruwana da rashin lafiyarta? Talla na ce ta je ta min, kuma ko ƙwandala ta bana buƙatar ta ɓata. Wallahi idan har ta kuskura ta ɓadda min ƙwandala, sai na fidda rai daga jikinta." Naina ta soma kuka tana roƙonta. Bahijja ta ajiye tsintsiyar kallonta. "Inna, ki bar Naina ta huta, ni zan je miki tallar." "Ina sam, ai wallahi ba za ta yiwu ba. Naina za ta je, kina gida, saboda Naina zan maida ta karuwar waje, ke kuma ta gida. Ta je talla, duk wanda ya tara ta bashi abin da yake so a jikinta, ta kawo min kuɗi. Ke kuma da ke gida, duk wanda ya zo sayan abinci ya nuna ra'ayinsa a kanki, za ki bashi, ki kawo min kuɗi. A ɗakin mahaifiyarku za ku dinga shiga da samarinku. Wannan kyawun naku da shi zan yi jari na yi kuɗi. ‘Ya'yayen buzaye. Lalle kan. Maza maza ki tashi tun ban hau kanki da duka ba." Naina ta tashi da ƙyar gajiri ta ɗora mata farantin shinkafar tana kuka. Babba da ke shigowa ya ce, "Amma kin san yarinyar nan bata da lafiya kuwa? Ki mata uzuri dan Allah." Inna ta riƙe haɓa mamaki ta ce, "Yau Nasiru ni kake hanawa na aiki ‘ya'yanka tunda ban haifa ba?
Har ni kake yi wa gardama akan Naina? To kai zaka je min tallar kenan ko? Ya ce, Naina ki je, Allah na nan baya barci kuma ba zai taɓa barci ba, kuma ba zai taɓa barin azzalumai ba. Da ƙyar ta bata ta je ta gani. Kuka Naina ke yi sosai, ta fita daga gidan, jiri yake take gani, tafiya take ko gabanta ba ta gani, bata ma san inda take jefa kafafunta ba. Bata ankara ba ta daka wani uban tuntuɓe, ga baki ɗaya ita da tiren suka zube ƙasa. Jikinta ya soma kyarma, gabanta ya har faɗuwa yake yi. Tartar shinkafar sama da bata yi ƙasa ba, ga baki ɗaya ya zube. Shi man kenan. Yajin nema bai zube ba don yana a leda. Hawaye ke tsiyaya a idanunta lokacin da ta tsinkayo Bahijja da Mujahid tafe. Ta zauna dirshan gaban farantin tana wani irin kuka mai tsumare. Bahijja ta dafa ta, ki zo Naina, yanzu na fito, inna bata sani ba, na je na kira Majid zai kai ki a maki allura. Cikin kuka Naina ta soma magana, Anti Bahijja, inna za ta kashe ni yau, ki taimake ni, na barar mata da shinkafarta. Bahijja ta zare idanu tana kallon abincin da ke zube a ƙasa, zuciyarta na bugawa. Ki tashi Naina, abinci bai fi rayuwarki ba, idan za ta dake ki zan tare miki, sai dai ta kashe mu tare, ki zo mu je a miki allura. Da ƙyar ta tashi, Bahijja ta ɗauki farantin, Mujahid kuwa ya riƙa hannunta suka nufi kemis. Aka mata allura tare da maganin malaria. Mujahid ya biya kuɗin suka fito. Bahijja ta wuce gida da sauri, su kuma suka nufi gindin wata bishiya suka zauna. Sannu Naina, Allah ya baki lafiya. Da ƙyar ta amsa tana kallon sa, tana jin son sa yana ratsa dukkan sassan jikinta. Ya ciro farar takarda ya bata yana faɗin, duba ki gani Naina, ki taya mu farin ciki, na samu aiki a Abuja ƙarƙashin wani kamfani, zan yi kuɗi Naina, nan da ɗan wani lokaci sai na ɗauke ki na raba ki da gaban inna, na fitar da ke daga cikin damuwa da ƙuncin rayuwa, mu bar mata garin mu koma Abuja da zama. Ta faɗaɗa murmushinta wanda har fararen haƙoranta sai da suka bayyana. Dimple ɗinta ya lotsa, ina taya ka murna, Allah ya sanya albarka. Ya ce amin sanyina. Ya riƙo hannuwanta, zan yi missing ɗinki Naina. Kin zamo sanyin idaniyata, I mean sanyina, har ina jin tsoron idan na je kada wani ya ƙwace ki, ki manta da ni. Ta girgiza kanta tana murmushi, no Mujahid, you mean a lot to me, duniyar nan ba wanda zan so bayan kai. Kai ne farin ciki na, kai kake bani haske duk runtsin da na tsinci kaina. Fata na kai ne jigon rayuwata, ka sa a zuciyarka ni taka ce, ina son ka Mujahid. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallonta, na yarda da ke sanyi na, insha Allah da zarar na dawo za a fara maganar aurenmu. Ta rufe fuskarta da tafin hannuwanta cikin jin kunyarsa, shi ma dariya yana kallonta. Kafin na je zan yi baki. Zan baki kuɗi ki koma school. Ilimi fa jigon rayuwa ne. Ta gyaɗa kai tana kallonsa, za ta yi magana ta tsinkayo in na tafe fuskarta a murtuƙe. Lokaci ɗaya zuciyar Naina ya fara bugawa. Ko ni nan da na ga takowar ta nan zuciya na ya buga, saboda haka zan tattara ko matsayina in gota don gefe zan koma in dasa kyamara ta. Kada ta haɗa da ni duka saboda jikina daɗi yake min. Wani uban ihu na ji a sai Naina ce ta tsala ta kifar da farantar da ke kanta, shine ya razana Majid tare da Sadiq duka. Gabansa ya yanke ya faɗi, hakanan nima gabana ya yanke ya faɗi, amma na sun koya na ɗauka nawa. Ya juya da sauri sai ya ga inna ɗauke da ƙatuwar bulala ta cakumo rigar Naina ta baya tana ƙoƙarin lafta mata ita. Majid ya zo da sauri ya riƙe bulalar haɗe da fisge Naina daga hannunta. Yayin da Naina ta zo a guje ta ɓoye bayansa tana faɗin, kada ka bari ta dake ni, za ta kashe ni. In na faɗi take har da kumfar baki tana danna ashar ta ce, ƙyale ni Da tsinanniyar yarinyar nan, yau sai na kashe ta. Ni kiwa asarar kuɗi, sannan yanzu ki zubar min da abinci. Magiyar da Mujahid yake mata ya sanya ta yin shiru, tana huci take kallonsa kamar zakanya da ta fito tana jin yunwa. Mujahid ya ce, haba inna, wace hasara ce ta same ki haka har zaki manta da ubangijinki? Musulmin ƙwarai baya mantawa da ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sanda masifa ta same shi, kina ta kana ta dankara ashar a kanta, kina sai kin kashe ta, me yasa? Haushinsa yasa in na tsuke fuskarta. Malam, wa'azi kake min ne akan yata? Ni da yata ka hana min dukanta, me naka a ciki? Iye, ta faɗa tana zare masa idanu cikin masifa. Ya ce, a inna, dan Allah ki haƙuri, na san kina cikin ɓacin rai da damuwa, amma ki ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko da sau ɗaya ne. Inna ta ce, ya zan yi, dole in ce tunda Allah ya haɗa ni da shegiyar yarinya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan. Mujahid ya murmushi yana faɗin, yawa inna, ki jira Allah ki ga sakayyar da zai yi miki. Ya sanya hannu a aljihunsa yana faɗin, nawa ne kuɗin inna? Tana yatsune fuskarta ta ce 1000 ne. Ya ciro 2000 ya bata ta karɓa. Yana faɗin, dan Allah inna kada ki daki Naina, dan Allah kada ki dake ta. Ta ce to kawai. Ya juya ya kalli Naina, ya yi mata murmushi ya fice, yana son kawo farin ciki a rayuwar Naina. Tana cikin kunci da damuwar inna. A ransa kuma faɗi yake, wata uwar kenan. Suna haɗa ido da inna, ta yi saurin sun koyarwa tana kwashe kwanukan da ta hararbar da shinkafar. Inna ta ja dogon tsaki ta ce, za mu haɗu da ke, ina jiran ki a gida. Ta juya da sauri, Naina ta ɗago tana kallon ta cike da fargaba, zuciyarta sai bugawa take kamar za ta hudo ƙirjinta ta fito. Dan sandan da ya isa gidan ta zo gaban inna ta durƙusa tana kuka. Take ta bata haƙuri, ta kai mata rankwashi a kai tana faɗin, ai tun da kuɗina sun zo shikenan, amma ki kiyayi gaba. Naina ta tashi cike da farin ciki, amma sai me amai ya zo mata lokaci ɗaya. Ta matsa gefen inna tana ta yi dariya. Inna ta tashi da shi tana tafa hannayenta, ni daman na san ba zan ba wannan majiɗin sai ya lalata rayuwarki. Haba, shi yasa ya bani 2000 mana yanzu, saboda ya san abin da yi. To wallahi ba zan yarda ba, sai an biya ni kuɗin shinkafa ta, waɗannan kuɗin iskancin da ya yi da ke ne. A'udhu billahi, subhanallahi. Naina komai bata ce ba, tana tsugune. Bahijja tana kawo mata ruwa tana kuskure bakinta. Kamar daga sama suka jiyo muryar Mufida tana sallama, tana ɗauke da Sulaimi, yayin da direba ke bayanta ɗauke da leda. Inna na ganinta ta shiga washe baki, a'a maraba hajiya, sannunku da zuwa. Jikinta na rawa ta shiga ta ɗauko tabarma ta zo ta musu shimfiɗa. Suka zauna. Bahijja ta riƙo Naina, a tare suka gaida ta. Naina, ashe jikinki yayi tsanani haka, kin je asibiti kuwa? Ta girgiza kanta tana hawaye. Inna ta ce, ai kuɗin zuwa asibitin ne babu, duk ‘'yan canjin nawa na sai mata magani da su. Naina ta kalli Bahijja, ita kuma Bahijja kallon inna kawai take yi da mamaki. Sulaimi kuwa tana ganin Naina ta rarrafo da sauri ta nufe ta tana dariya. Mufida ma dariya ta yi tana faɗin, Sulaimi ba ta yarda da Lami ba sai ta rinka fitina. Na san ke take nema. Sulaimi na son ki Naina, shi yasa nake son ki. Har na kasa haƙura na zo duban ki. Naina ta sun koyar da kanta ƙasa tana kallon Sulaimi. Mufida ta ce, har da amai kike yi kenan? Kin ci abinci kuwa? Nan ma Naina girgiza kanta ta yi. Inna ta ce, yanzu na ba wa yayanta Yasir kuɗi ya siyo mata indomi na dafa mata ta ci. Inna ta ce, yanzu na ba wa yayanta Yasir kuɗi ya siyo mata indomi na dafa mata ta ci. Allah ya sauwaƙe, suka ce amin. Ta dubi direba ta ce, duba a ledar akwai fresh da na zo mata da shi, yana da sanyi, ba ta tasha. Ya ciro ya ba Manaina ta karɓa, jikinta na rawa ta soma sha, dama tana jin yunwa. Ta sha sosai kana ta ajiye sauran. Inna sai hararta take yi.
Mufida ta tashi ta ciro ₦1000 sabuwa tana faɗin, "Gashi, ki sai wani abu idan kina buƙata." Inna ta amshi kuɗin da sauri tana faɗin, "Hajiya, wannan kuɗin ba za su isa zuwa asibiti ba." Mufida ta kalle ta da mamaki. "Kin ji na yi maganar asibiti a nan ne? Naina na bawa kuɗin, idan direba ya maida ni gida zai zo ya kai ta asibiti." Inna bata amsa ba saboda takaici. Bahijja ce ta soma godiya, ita ma Naina ta yi mata godiya. Ta ce ba komai, ta ɗauki Sulaimi haɗe da miƙa mata ledar tana faɗin, "Gashi," in ji Sulaimi, "kayan dubiya ne." Duk suka kwashe da dariya banda Inna. Mufida ta yi musu sallama ta fice. Inna ta yo kan Naina ta shakure ta tana faɗin, "Shegiya, dan kwaɗayi an baki kika shanye, ni ban sha ba. To sai kin amayar da shi wallahi." Bahijja ta soma ihu tana kiran Baffa, ganin ta tura hannunta a bakin Naina har ƙaƙarin amai take yi. Shigewa Baffa yana faɗin, "Subhanallah, abinka da mara lafiya kuwa." Ta soma kwaranyo amai duk a jikin Inna, ai kuwa ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Ta yi tangal-tangal za ta faɗi, Babba ya yi saurin riƙo ta, ransa in ya yi dubu ya ɓaci, ya ɗago a fusace yana kallon Inna, zai yi magana suna haɗa ido ya kasa, sai ma wani tsoronta da ya ji. Ransa in ya yi dubu ya ɓaci, ya ɗago a fusace yana kallon ta. In zai yi magana suna haɗa ido ya kasa, sai wani tsoronta da yake ji. Ta zare masa idanu sosai, "Ka yi magana mana, ko za ka rama mata ne?" Ya girgiza kansa. Ta ja dogon tsaki ta fice. Bahijja ta riƙo ta, Babba ya goge ƙwallon ta zubo masa. "Kullum ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku, ya sa ku ci gaba da haƙuri, rayuwa ce, ki je ki gyara mata jikinta." Ya fice hawaye fala a idanuwansa. Direba ya zo ya kai ta asibiti, aka yi treatment ɗinta haɗe da magunguna masu tsada, ya maida ta gida. Kwana 2 ta warke garau, ta fara fita aikinta. Cikin hanzari yake shirinsa, morning lecture yake da yau, ita ma Mufida tana da lecture, shi yasa take sauri su fita a tare. A tare suka fita shirinsu suka fito, ya tsaye yana kallon motocin da ke garaje ɗaya bayan ɗaya, yana tunanin wace mota zai shiga yau. Mufida ta sanya Naina da Sulaimi a ɗayar motar, direba ya ja su, su ma ba su jima ba suka bi bayansu. Sanda suka iso har direba ya ajiye su, Naina ya juya kamar an ci Musab ya ɗago ya tsinkayo goye da yarinya a bayanta. Da ƙarfi ya ja birki haɗe da faɗin, "Haske na?" Kafin Mufida ta yi magana tuni ya fi da sauri ya nufi hanyar da ya ganta. Duk saurinsa bai ganta ba, duk iya ƙoƙarinsa bai tsinkaye ta ba. Waige-waige so mai yana neman hanyar da zai ganta. Mufida ta ƙaraso tana faɗin, "Menene Musab, me kake nufi da kalmar nan ta haskenka?" Tsaki ya ja dogon tsaki yana ci gaba da waiwaye ko zai ƙara tsinkayo ta kafin ya juya ya fice ransa a ɓace ba don ya so ba. Taɓe bakinta ta yi ta fice. Ya riga ta gama lectures, sun fito tare da Fahad yana gaya masa abin da ya faru da safe. Saman mota suka zauna a tare su biyu, sai ga farar mace ta wuce ta gabansu. Fahad ya juyo da sauri yana kallon sa. "Kaita, na ga hasken gafa." Da sauri ya juyo yana kallon sa alamar a ina. Fahad ya nuna masa ita. Tsaki Musab ya ja dogon tsaki yana faɗin, "Wannan baƙa ce, farinta na bilicin ne. Haske na ta fi ta haske. Is young, not all like this beach. Is young, not all like this beach." Fati ya kyalkyace da dariya bayan ya sauko motar yana faɗin, "Ga shawara abokina." Musab ya juyo yana kallon sa ya ce, "Wannan hasken taka tana gidanka. Believe me, Kamar na taɓa ganin wata farar mace a gidanka, amma ban sami ba, ko ita ce? Mutsaf ya ce, ba ita ba ce, ko muna da farare masu aiki a gidan. Fari ya ce, duk da haka ka gwada tara duka masu aikin gidan, maza da mata, ka ce za ka yi musu kyauta, ka ga a nan za ka duba ta, ka san talakawa da kwaɗayin abun duniya. Kana faɗan haka kowa zai je. Mutsaf ya sauko yana kallon sa ya ce, kyauta zan musu Fahad. Ka je ka saro dilolin shadda ka raba musu, ni zan taya ka aikin. Mutsaf ya ja numfashi yana faɗin, shikenan zan yi, mu je mu siyo. Mu je mu siyo shaddodin tare da atamfa. A tare suka shigo motocinsu suka fice. Da dare ma'aikatan gidan labari ya riske su, kowa murna yake, Alhaji Mutsaf ya ce zai ba wa kowanne ma'aikaci shadda da abin da suka kwana a ransu. Ba ma kamar Naina da har ta gaya wa Bahijja da Yasir. Yasir ya ce, Anti Bahijja, na soma gajiya da halin inna, wannan karon ta sake ɗora hannunta a kan Naina, sai dai babba ya kore ni, amma wallahi zan rama mata. Da kyau namiji, haka nake son ji. Ko kufa. Bahijja ta taɓe bakinta tana faɗin, Allah shine gatanmu. Naina ba ta tanka ba, ta kwanta ta ƙagu safiya ta yi, ta je ta karɓo shaddar da ta ba wa babbanta, ta san zai ji daɗi kuma ya sanya mata albarka. Washe garin ranar da sassafe Naina ta fice ta isa gidan. Duk ma'aikatan gidan sun iso, da sauri ta shiga gidan, ta sami Mufida zaune da Sulaimi, ta duka tana gaida ta, kana ta karɓi Sulaimi ta goya ta ta fita waje, inda sauran ma'aikatan suka tsatsaye maza da mata. Lallai kan masu saurare, a nan zan dakata don jin yadda za ta kaya, saboda haka sai ku yi haƙuri. Ku biyo ni a cikin littafi na biyu don jin yadda shin menene zai faru a nan gaba. Ga dai Naina, sannan kuma ga ma'aikata sun taru. To ne zai faru idan dai har ya kalli Naina, kuma Naina ta kasance a ƙarƙashin gidansa tana aiki? Tabbas to fa kada ku manta, shi fa zamanin nan ya canza, komai kuɗi zai iya yi, duk da dai wasu sun ce ba komai kuɗi ke yi ba. To ga dai mahaifin Naina, sannan kuma ga ita Naina ta ce ita dai tana son Mujahid ɗinta, shi ma kuma mahaifinta ya ce shi ne mijinta. To koya za ta kasance? Oho, ni dai nawa ido. Ko kuma sai ku biyo ni don jin yadda za ta kaya a littafi na gaba, wato littafi na biyu, wanda yana nan tare da ke. In kin kalli babu ƙwaya ɗayan, to ni dai ba ni na ɓatar da shi ba, saboda tare suke. Saboda haka mu je cikin littafi na biyun kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Wane ne ke da nasara tsakanin to kowa ma fa sai.